Bayan Allah suna sifanta soyayyansu ga manzon Allah, sai su dinga sifantawa da Majnunu Laila. Shi Majnunu Laila wani mutum ne yana son wata mata wai Laila. Ya nemi aurenta aka hana shi. Yayyayi aka hana shi, sai zama mahaukaci. Yana yawo kwararo kwararo. In kana son magana da shi, in ka ce Laila sai tsaya. Ya ga abokin magana. Ya taba ganin kare, sai dinga bin karen sai da aka yi wajen mil guda. Malamai yasa kake bin kare? Ce na taba ganin su a gidan Laila su ɗaya. Na taba ganin Laila kare a cikin gidan Laila. In ya je ƙofar gidan Laila sai ya shafi wannan katanga, ya shafi wannan katanga. Me yasa kake haka? Ce amuru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zal jidari wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shagawna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Nace ina ku bar gani na ina wuce gida in shafa na ba ruwana da gidan, abin da yake gidan nake so, ba gidan ne ya dame ni ba. To ita sai da tuna Amina, Halima, wato tsananin begenta da son ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ma ya kai yana kona kayan cikin ta ma saboda ba da wani tunani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tare na faraqatu karhan wa kana ladaiha sawiyan la yumallu minhu sawa'u. Faraqatu sayyidatuna Halima radiyallahu anha, ta rabu da annabi ba da son ta, karhan yana tilas. Wa kana sawiyan ladaiha, ya zama lokacin da yake zaune a gunta la yumallu minhu sawa'u, ba kosa zama minhu da gare shi. Sun mutum in kana jin daɗin zama da shi ba za ka kosa da zaman ba. Ma'ana lokacin da ta ga wannan abu ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta ɗauko shi sai tsoro ya kama ta, tana zaton cewa ko aljannu ne suka kama shi. Sai tana cewa to wannan yaron gaskiya na amana ne, in na ci gaba da riƙe shi kar aljannu su zo su taba shi. Bayan kwanan nan ne take magana cewa a bar shi ta dawo da shi, ta koma sai kuma ta sake dawo mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Amina. Sha me yasa kika dawo da shi? A'a, na dawo da shi ne dai kawai, kuma na ga dai ya zo ya zauna gida. Sai tana cewa ki mun gaskiya, ki mun gaskiya, me ya faru? Bata kun tana tsoron ta faɗa abin da ya faru. Ce a'a, ki dai gaya mun gaskiya. Ce to ina gaya mun gaskiya, abin da ya faru shine wasu mutane ne suka zo ga yanda suka yi. Sai ce a kina jin tsoron hauka ne a wurin wannan yaron? To wannan ba zai hauka ba, wannan ba zai kaza ba. Ce to amma shi kenan. Sai ta rabu da annabi ta bashi a wajen mahaifiyansa. Me aka yi masa lokacin nan? Shuqqa an qalbihi wa ukhrija minhu mulghatun inda qadri inda jasdihi sawda'u. An tsaga zuciyar annabi, mala'ika Jibrilu kenan da Israfilu da Mika'ilu kai suka zo suka tsaga ƙirjin manzon Allah, suka fitar da wani gudan jini baki wanda yake shine rabon shaidan. Na inda gaslihi lokacin wanke shi sauda baki suka cika hikimomi a ciki. A tamatku min amini, bayan sun gama ɗinke cikin suka shafi cikin da izinin Allah, a zuciyar nan suka sa yumnul amini, dama amintacce mala'ika Jibrilu ya sa masa khatma, ma'ana ya sa masa tambari. Makar utiya, haƙiƙa an ajiye a cikin zuciyar malam tuzilahu an bawa abin da ba a watsa labari gare shi ba, ma'ana babu wanda ya san abin da yake ciki sai Allah. Abin da wani labari na asirin Allah da aka ɓoye a ciki ba wanda ya san shi. Sana asrarul khitam, al-khitam sa tambarin nan ya kiyaye asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walal fallu mulim, ba wani karaya mai sauka bihi da shi, walal ifla'u ko saduwa. Ma'ana al-fallu ɗin nan tsananin fushi ba zai sa annabi ya bayyana sirrin Allah ba, ko a tsananin wani magana wanda zai sadu da shi ya bata mashi rai ba zai sa ya bayyana ba. Kafirai sukan zo su damu annabi, kamar yadda wani kafiri ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ci bashin sa, bai gode. Ya zo wajen annabi sai kama wuyan riga annabi ya girgiza ya ce kai, ka cika taurin bashi, biya ni bashi na. Wai yana so ya gani shin annabi yakan yi fushi ko baya yi. Shikenan sai na Umaru na nan, ka san shi halin sai na Umar ba a taba annabi ya ƙyale. Sai ya tashi ya ce kai, annabi ne fa kake tabawa, ka sake shi ko in buge ka. Annabi ya ce Umaru, baka yi abin da zai fi da mu ba da ni da shi. Abin da ya kamata ka yi, ta muru ne bi husnul qala'i wa ta muruhu bi husnul istiqla'i.
Hore ni in na ci bashi in biya akan lokaci, in kyakkyawan biya. Shi kuma ka hore shi in ya zo neman biyan bashi ya yi mani a hankali. Saboda haka Umaru biya shi. Da ya biya shi ya ce to ƙara mashi ladan razanar wanda kai masa. Aka ƙara masa. Sai mutumin ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk alamomin da ake cewa kai annabi ne na jarraba, na gane kai annabi ne, saura guda ɗaya, in gane cewa hushinka yakan rinjaye haƙurinka ko haƙurin yakan rinjaye hushin. To yanzu gashi na yi maka abin hushi, na tone ka, amma baka yi hushin ba. To yanzu na tabbatar da kai rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka nan dai irin waɗannan abubuwa, ba wani karaya ko wani zafi ko wani tsananin bakin ciki wanda zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana sirrin Ubangiji subhanahu wata'ala da yake ciki, walal ifla'u ko sallu. Alifan nuska wal ibadata wal khalwata iblan wa hakaza nujaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba da nusuk, ibadan haji shi ake ce nusuk, wal ibada da ibada na zikirori, wal khalwata da zama shi wuri ɗaya, wato halwa kadaituwa, iblan tun yana jinjiri. Yanzu in ba don hukuncin Ubangiji ba subhanahu wata'ala, annabi an haife shi a garin Makka. Mutanen Makka ba su rubutu, ba su karatu, ba su da littafi. Abinda suka sani tun tasowansu bautan gunki, sai dai a sha giya a rawa. Abinda suka sani kenan. Sai maganan kuɗi, su je fatauci da ilafi ƙurashin ilafi mai ta saifi. Sai aka samu annabi a cikinsu, a cikin kakanninsa ba wanda ya karanta littafi, shi bai karanta ba, bai taso gaban mahaifiya ba, bai taso gaban mahaifi ba, bai taso gaban kaka ba. Sai annabi subhanahu Allah subhanahu wata'ala ya cusa masa ilimi, ya cusa masa hikima. Wannan bai isa ya zama alaman annabta ba. Yana ba da labari na duniya ya wuce, yana ba da labarin lahira, ya ba da labarin abin da zai yi, kira wata ya zo, ya kira rana ta tsaya, ya yi magana da damo, ya je magana da duwatsu, duwatsu su yi tasbihi a gabansa. Wannan ya isa. To ya saba da nusuku na ibada. Tun da annabi ya taso bai taɓa zuwa gunki ba balle ya bautansa. Alhalwata ɗimlan tun yana jinjiri. Har annabi yana faɗa ya ce tun da nake ban taɓa yin wasa irin na yara ba sai so biyu na niyya. Wata rana sai na ce kai, ya kamata da yau mu je wasanni inda yara suke zuwa. Ya ce da na taso zan je wurin, sai na zauna a wani ƙofar gida, sai bacci ya kama ni, ban falka ba sai da asuba. Sai da asuba. Washe gari haka na ya ce to daga sannan ban ƙara ba wani abu irin nan sha'anin ƙuruciya. Kowane yaro ya taso zaka ga ya saba da wasa kaza ko suna zai ce a'a. Shi yasa ce ya saba da ibada kaɗaituwa tun yana jinjiri, haka nan bayan ya girma. Wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat bil ibadati al a'dha'u. Idan shiriya ya sauka a zuciya, qul innal huda hudallah man yahdihi Allahu fala mudilla lahu. To idan shiriya ya sauka a zuciya, nashidatil a'dha'u, sai gaba su yi ta nishadi fil ibadati, a cikin ibada. Ka gani shi afa man zuyina lahu su'u amali fara'ahu hasana ko hubbiba ilayya al-iman. Wato idan kana da shiriya a zuciya, dukkan aikin kirki sai zama maka mai sauƙi. In za ka sallah sai kai ta nishadi, in azumi ya zo kai ta nishadi, duk wani aikin kirki mai wahala kai sai saka nishadi, kai ta jin ƙarfi. To hidaya ya sauka kenan. Kaga Allah yana sifanta sallan munafikai da yake ba hidaya a ciki. Wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una nas, za su tashi na kasala. In ba a hankali ba ma ana can ana alola ana sauri, shi da garin ya taɓa ruwa ya alolan har a gama sallah, in ya gaba kowa sai bari. To ba hidaya a cikin zuciya kenan. To idan hidaya ya shirya a cikin zuciya, to gaɓoɓi ma sai su ci nishaɗi a cikin ibada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da nishaɗi, ba gafala tare da shi, kowane lokaci bakin shi bai yankewa ga barin ambaton Allah. Ba asallahu inda ma ba'asihi shuba hirasan. Allah ya aiko tauraro inda mab'asihi, lokacin da zai aiko annabi, hirasan, don tsaro. Don tsaro. Wato yadda abin yake kamin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shedanu sukan Allah yakan ba su iko su tashi su tafi har kusa da sama, har su kai suna jin maganar mala'iku. Idan Allah zai wani abu a lokacin, mala'iku na kusa da Allah mukarrabai sukan sani lokaci kaza Allah zai gudanar da kaza. To za su zo su yi ta taɗi a ciki, su yi ta taɗi suna faɗa Allah zai kaza, Allah zai kaza, Allah zai kaza. To su shaidanun nan in sun tashi sun yi sama, sai su sato ji wajen mala'ikun nan.
Cewa Allah zai yi kaza. In sun dawo sai su gaya ma abokansu bokaye cewa Allah zai kaza kwanan nan ko zuwa lokaci kaza, sai su hada da ƙarya tara, sai su gaya musu 10. To idan bokaye sun faɗa sai a ce a bokaye sun san gaibi. To da Allah ya nufi ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa tauraro a sama. Duk shedanin da ya tashi zai je sama, to shikenan sai Allah ya jefe shi da tauraron nan sai ya kona shi. Shine malam ke cewa Allah ya aiko tauraro inda mab'asihi, lokacin aikowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala qana hal fala'u, daji yayi kunci an ha gabarinta. Wato tauraro sun zo suna gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wani mutum yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yana ba da labarin cewa ai lokacin da Allah zai aiko ni ya aiko tauraro suna ƙona aljannu. Sai wannan mutumin daga Yaman ya zamo manzo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ni mutumin Yaman ne, mu muka san lokacin da Allah ya tsara sama. Wata rana mun taru wajen wani boka namu ana ce mashi Hatsar ibn Malik, tsoho ne babba, ya yi wajen shekara 200 bai mutu ba. Sai muka zo muka ce a Hatsar, ba ka ganin abin da yake faruwa a sama ne? Tauraru na jifan shaidanu, ba ka ganin haka? Mu muna jin tsoron ƙarshen mu. Sai ce to shikenan, bari in maku sihiri, dama boka ne, zan ba ku labari. Shikenan sai ya shiga sihirinsa, ya shiga sihirinsa, ya tada shaidanun suna zuwa sama sai aka kona su. Sai ya dawo sai yana cewa, yana ihu, yana cewa arali qaumi ma arali nafsi, abin da nake gani ga mutane na, abin da nake ba da shawara ma kaina kenan, an yatba'u khayra nabiyil insi, su bi mafificin annabawa na mutane, burhanahu mislu shu'a'i shamsi, wanda dalilin samuwansa saboda haskensa kamar rana ne. Sai suna tambayansa cewa a abin da yasa aka aiko wannan tauraro, wani annabi zai bayyana a Makka, a cikin garin mutanen Makka, shine a cikin Qurayshiyawa yake. To Allah ya aiko tauraro don ya tsare sama, mala'iku shaidanu ba su iya zuwa tashi sama su je su sato magana don su faɗa ma annabi sallallahu su faɗa ma bokayensu. Abinda taurarin nan suke yi, tadrudul jinna an maqa'ida lis-sam'i kama tadrubu zi'abar ri'ab. Su tauraron nan suna koran aljannu an maƙa'ida daga barin wurin da za su hau lissam'i ga satan ji. Abinda suke yi kenan, kama ta turbo zi'abar ri'aw, kamar yadda masu kiwo suke koran azzi'aba kuraye. Amma hada ayatul kahanati ayatu min al-wahyi, ayoyin Allah wanda aka ba annabi na wahayi sai ta shafe ayatul kahanati, ayan bokanci, ta ɓaci saboda aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malahun nan miha, wanda da can kamin alqur'ani ya zo ba su shafe ba, su aka dogara da shi. Shi yasa in annabi ya zo sai su ce ma haza illa sihirin yusa, su abin da suka sani a duniya sihiri ne, sihiri. Da annabi ya zo in ya kawo mu'jiza sai a ce sihiri ne, sihiri ne. To Allah ya ce to zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi ayan bokanci, ya shafi ayan sihiri, ba sauran sihiri. Wannan abin da ya auku kenan wa na zawajihu, sai auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi bi sayyidati Hadija, da sayyidatuna Hadija radiyallahu ta'ala anha, Allah ya da ita kuma ba su yi da aikansa. To a tarihin musulunci, a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taso a garin Makka bayan kakansa ya sa masa Muhammad. Mutanen garin Makka su suka sa masa Amin, amintacce. Saboda in kana son ajiya ya tsira lafiya, in ka ba Muhammadu lokacin nan zai tsira. Duk garin Makka gabaki ɗaya in an ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowa ya ɗauka amintacce ne, ba a jin ƙarya tare da shi. Wani abin mamaki ma, wani ya daga gamuwa da Abu Jahal wata rana, ya ce Abu Jahal, eh, abin da muke tambayan ka, wai shin Muhammadu, ka ga min gaskiya, makaryaci ne ko mai gaskiya ne? Sai ya ce ba wani kusa tare da mu? Ka ce babu. Ya ce wallahi bai taɓa ƙarya ba, ba makaryaci ba ne. Ko kuma zo su ce ma annabi inna la nukazzibuka walakin nukazzibu bima jita, mu ba za mu ce kai makaryaci ba ne, amma abin da ka zo da shi ƙarya ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna haka, ko ina in dai ana maganan kirki a garin Makka, don Allah ya kafa maka shaida da kanka, Kai ma da zaka zo wata rana ka kafirce masa, jiya ka ce mutumin kirki, yau ka ce mutumin banza, to an san kai ne mutumin banza ne. To dukkan mutanen Makka sun ɗauke shi cewa mutumin kirki, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25 a duniya. Duk ɗan shekara 25 kuma kamata ya yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da kuɗin aure saboda bai taso gaban mahaifinsa ba. Bai taso babansa kuma da ya mutu shi ma shekarunsa duk shekara 25 ne ba duniya. Baya da kuɗi, bai bar kamai ba. Kakansa ma bai, kakansa kuma yana da 'ya'ya wajen 10. Ka san ko gado za a ci, babansa ya riga kakan mutuwa, kaga shi baya da rabuwa shi. To abin nan ga Abu Talib wanda kakansa ya mahaifinsa na Ali ya ce ka riƙe annabin nan, ka riƙe Muhammadun nan, akwai babban lamari tare da shi. Shi kuma ya riƙe shi tun yana ɗan shekara 10 har ma ya tafiya da shi. Lokacin da auren ya zo, ita kuma Hadijatu bintu Khuwailid mijinta ya rasu, ta taɓa aure, ta har ta yi 'ya'ya uku, ta yi 'ya'ya uku, tana shekara 40, amma tana da dukiya. Tana dukiyar nan, kowa ya taso yana son aurenta don da ta zama bazawara, sai ta ƙi. Kowa ya taso sai ta ƙi. To har ta je wajen wani aminta ana ce mashi Warqatu ibn Nawfal. Shi Warqatu ibn Nawfal ɗin nan shi mutum ne wanda ya karanta littafai tun zamanin jahiliya, yana da ilimi da yawa na ilimin ahlul kitab. Shikenan da ta yi wani mafarki sai ta bashi labarin ce, to ki dakata, wanda za ki aura zai zo, babban mutum zai zo. To ana nan sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana jin labarin irin ɗabi'unsa da kirkinsa da kirarin da ake masa. Sai ta ce to a kira mata Muhammadu Rasulullah. Sai wanda ce to abin da nake so da kai, kaga kana zaune baka da wani sana'a yi, kuma ga ɗabi'an mutanen garin nan su je su yi fatauci su dawo, ni ina da dukiya kuma ba ni da wanda zai dora mini dukiya na. Ka zo ɗin nan ni zan baka dukiya, ka zo ka je ku yi fatauci yadda mutanen Makka suke yi, in ka dawo mu raba riba. Ga manufan a lokacin ma bata san manufan ba. Ta ɗauko dukiya ta bashi, ta haɗa shi da Maisaratu bawanta. To sun kama hanya za su tafi, sai suka haɗu da Abubakar. Abubakar suna aboki, amma dai ba dai kud da kud ba. Shi kuma ya girmi Sayyidina Abubakar da shekara 2 da rabi. To suna tafiya akan hanya, suna tafiya akan hanya, har suka je kan hanya suka sauka wani wuri, wani bai Yahude ba ruhuba ne yana gefe guda. Ashe wannan icen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je zauna, tun daga Annabi Isa alaihi salam ba wanda ya sha inuwa a wajen sai ran da Annabi ya zo ya zauna wurin. Shi kuma a cikin littafin a Taura an nuna cewa annabin ƙarshen zamani zai zo ya sha inuwa a wannan wurin, kuma lokacin shi yayi. Shi ko ya zo zauna ce sai na gaban. To a lokacin ne yana zaune rannan mutanen Makka suna wucewa ba abin da ya dame su, rannan sai ga sun zo sun sauka, sai ga Annabi ya zauna a cikin itacen. Sai shiga kallo ce to lallai yau ga ta. Sai ta so yana kewayawa, yana kewayawa, har ya zo ga Annabi ya dube shi da kyau, ya koma sai hidima. Sai ta kawo musu ruwa, ya ta kawo musu abubuwa, ya ta kawo musu abu. Shi dai yana lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin Abubakar ya ji daɗi, shi kuma Abubakar tuntuni yana tunanin bautan gunki ai bai da amfani, ya mutum zai bautan gunki? Sai tashi ya zaga ya ce to kai mai gida, kai ne Ahlul kitabi, don Allah ka ina tambayan ka wani addini ya kamata yi. Sai ce kai sunan ka wane? Ce sunana Abubakar. Abubakar eh. Wancan mutumin da yake jikin itacen can wane ne? Ce sunan shi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan sunan babansa ya ce Abdullahi. Baban yana da rai? Ya ce a ya rasu. Kakansa yana da rai? Ya ce ya rasu. Ya ɗabi'unsa? Ya ce ɗabi'unsa kaza kaza. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kai ne Abubakar? Ya ce to je ka riƙe shi, shine annabin ƙarshen zamani. Annabin ƙarshen zamani kenan. Ga jakadan Hadija, ga Abubakar. To aka je fatauci, aka dawo, aka ci riban da ba a taɓa ci ba. Ana dawowa akan hanya inuwa na musu, girgije na musu inuwa. To shine yake so malam yake so ya faɗi yadda abin ya faru har aka yi auren. Wara atu Hadijatu, sai Hadijatu bintu Khuwailid ta ga manzon Allah. Wa tuqa wa zuhudu fihi sajiyatu. Tsoron Allah da gudun duniya abin da ta jarraba wurin sai zamo shine ɗabi'arsa. Ga tsoron Allah, ga gudun duniya. Wal haya ga kunya. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mace budurwa kunya nan da aka kai ta ɗakin miji. Baya kura ma abu ido, galibin dubansa ƙasa yake yi.
Saboda yana tsoron Allah, yana jin kunya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da an mashi wani abu bai iya fitowa ya keta ka a sarari, sai dai ce ma balu a qawamin yaf'aluna kaza wa kaza wa kaza, me yasa mutane suke kaza da kaza ne? To ka san daga yanki ba zai fito saboda kunya. Har wata rana wani mutum ya shigo cikin masallaci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Dauda a jikinsa ya sallah da ƙatin da su ma, sai da ya fita ce da Allah ku ce wa mutum can ya gyara gashin nan saboda kan ya kunya tashi. To ita Hadijatu ta jarraba Annabi, ta ga taqiyi ne, zahidi ne, ga kuma kunya. Shikenan wa ataha, bayan sun tafi ɗin nan, kai mai saratu sai ga abin mamaki. A lokacin da kuke tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan garjin rana na ƙasar Hijaz ɗin nan ya taso, sai a ga lema sama Annabi, sai a ga girgije ne kawai. Ha, kai mai saratu da aka haɗa ku ka ƙosa ka dawo wajen uwar gida ka bata labari. Ita kuma nan da za a dawo sai Allah ya taimake ta ta hau mashirfa nata, wani wurin da suke shan iska kamar bene haka. Tana zaune sai ta hangi ga fatake can na dawowa a cikin rana. Sai ta hangi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai da kuma yaronta suna tafiya cikin inuwa. Tana dubawa sai ta dubi saman nan kamar ga wasu sun riƙe lema guda biyu. Ha, suka dawo gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye kaya ya ce to zan je in huta. Ina fita ta ce mai sara ya ce uwar gida na ga abin mamaki, Muhammadun nan kun ji kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji abin da ya faru. Eh haka ne, eh haka ne, ya to shikenan ba shi kawai, ai ni ma na gani lokacin da kuke tafiya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya koma gida yana hutu, sai ta ce aje a kira shi. Shi ya ɗauka za a zo a yi balas ne. Sai Annabi ya zo. Tun ana zama a falo da sai aka shiga ciki, sai aka sake shiga ciki. Yana tunanin za a yi maganan kuɗi, ta ce ba maganan kuɗi ba ne, yanzu abin da nake so da kai mu yi aure. Shi sai ji wani irin babban magana ya taso, shi talaka wanda bai da komi, kuma shi shekaran shi 25 ita 40, shekaran shi 25 ita 40. Sai tana cewa, yana ce uwar gida ni ba zan iya ɗaukar irin wannan magana ba, ba na iya irin ɗaukar, ni ba mutum ne irin wannan ba. Ta ce kai da gaske nake yi fa. Da ya ga maganarta da gaske ne sai ya dawo sai ya gaya ma shi Abu Talib kaji kaji. Shi to abin da muke nema, abin da muke nema. Ya taso ya zame ta. To dalilin da aka yi auren kenan, maganar kasuwanci ya tashi. To shine wa ta ha labari ya zo mata daga wajen ɗan saƙon. Annal ghamamata, cewa girgije wa sarha da bishiyan nan da ya zauna, azalatu sun musa inuwa. Min huma daga gare su akwai afiya inuwoyi, ga inuwan girgije, ga inda ya zauna, in ba ganye ma sai ya ganye nan take tashi inuwa ya masa. Na'am.
Ita wannan itacen dama ba ta ganye ne ko?
Ai ba ta da ganye. Annabi yana zama sai ta yi ganyen ai. Kaman hadisin bidar shati an Ummi Ma'badi ɗin nan, wanda ya taba nonon akuya kawai, matan tana cewa ya zaka ce zaka tatsi akuya ba nono? Ya ce haba haba, in dai tsohuwa kin wani izini shikenan. Yana tabawa sai nono ya cika. Wa ahadisu, kuma dama can tana cike da labari kamar yadda Waraqatu dan Nawfal ne ya gaya mata, anna wa'ada rasulillahi, cewa alƙawarin manzon Allah bil basi da aika hana min hulafa'u, to lokaci yayi wanda za a cika alƙawarin. Shi Waraqatu yana gaya mata. Sai tuma ah ga wani mutum mai ɗabi'u zai yi fa annabin nan ne, ga tsoron Allah, ga gudun duniya, ga kunya, ga amana, ga hankali, ga kowa ya ambace shi aminu, kuma a wannan garin a cikin gidan da ya kamata a ce annabtan ya fito. Sai ce to kila dai zan dace. Fada atu ila zawaji, dalilin haka sai ta kira shi ila zauji zuwa aure. Amma a hasana ma ya bulugul mun al azkiya wa abin mai ban mamaki ya sa abin da mata masu kaifin hankali suke kai maburi. Ai kaifin hankalinta da basiranta yasa ta lura da manzon Allah ce, ta lura da natsuwarsa, ta lura da tsoron Allahnsa, ta lura da zuhudunsa, ta lura da yadda yake tafiyar da harkansa. Saboda kaifin hankalinta har ta kai ga burinta. Dama an gaya mata annabin ƙarshen zamani lokaci yayi, kuma ana tsammanin shi ne. Wa atahu fi baitiha Jibra'ilu. To wannan dai haka aka yi auren. To nan da aka yi auren, Allah subhanahu wata'ala ya hutar da annabi. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabi wa duha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka min al-ula wa la sawfa yudika rabbuka fatalla alam yajidka yatiman fa'awa. Ashe ban samar da kai maraya ba na taro ka, ba wanda zai kula da kai na kula da kai, na ilmantar da kai, na sa maka hankali. Wajen ka dala na same ka lokacin bata, fahada na shirye da kai. Wajen ka ailan na samar da kai ba ka da komi, fa a gana na wadata ka na baka Hadija. Aka ba shi Hadija.
Lokacin ɓata ya kamata
Lokacin batawa ai ba batacce ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba batacce ba ne. A lokacin bata ne Allah ya bata da shi. Ma dalla sahibukum Allah ya ce. Ko? Wannan jimi za hawai. In ka ce batacce ne, wannan jimi za hawai ma dalla sahibukum.
Masha.
Wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. To in ka ce wajen ka zalan an same ka batacce, can kuma Allah ya ce ma dalla fa.
Ya saba.
Bai bace ba, ai bai san aikin bata ba, a lokacin batan ne aka samar da shi. Wata to bayan an yi aure kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da ita shekara 35, sai Allah ya nuna kuma duniya duk su san cewa Annabi shine aminu. Da aka zo aka rushe Ka'aba, za a sa dutsen Hajar al-Aswad, aka yi ta rikici, wannan ya ce mu za mu sa, wannan ya ce mu za mu sa, wannan ya ce mu za mu sa. Daga ƙarshe dai aka zo aka ce to kowa ma ba zai sa ba, a bari wanda ya fara kullowa a cikin taron nan ba mu ba shi zai sa Hajar al-Aswad. Sai ga Annabi yana fitowa shi kadai. Yana zuwa sai kafiran Makka suka ce a ralina bihi ralina, kowa kowane gida ɗin nan na Quraysh gida 12, kowa ce mun yarda da shi, mun yarda da shi, ai aminu ne, kai ne ya kamata ka sa wannan dutsen. Sai cire mayafinsa kuma ya musu hikima na masu ilimi, in ba dan ilimi daga Allah, ya shimfiɗa mayafin nan, ya ɗauki Hajar Rasul ya dora a wurin, ya ce kowa ya kama don Musa gaba ɗaya. Suka sa gaba ki ɗaya, ya zama Rasulullah. To ana nan sai zama ba abin da Annabi yake so sai halwa, sai halwa. Shikenan sai ya ɗebi abinci wurinta, sai ya je kogon Hira, ya je halwa ya dawo, ya halwa ya dawo, har ya kai shekara 30. Lokacin da ya kai shekara 37 kenan, shekara 37 kenan. Da shekara 37 ya yi, sai ya shiga halwan nan a shekara 3, ya kai shekara 39 da wata 6.
Na'am.
To sai mala'ika Jibril ya fara zuwa masa kenan. Mala'ika Jibril ya zo gabansa yake cewa iqra, yi karatu. Farkon annabta kenan. Iqra, yi karatu. Yace ni bana karatu. Yi karatu. Yace ni bana karatu. Ya kama Annabi ya matse shi har sau uku. Sannan ce kira bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To shikenan da ya ji haka sai ya dawo da gudu wajen Hadija, yana ce Hadija zammiluni, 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 lulluɓe ni da bargo, lulluɓe ni da bargo, na ga wani abin nan. Su shine ce wa atahu fi baitiha Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya zo ma Annabi fi baitiha, cikin ɗakinta. Lokacin da yake kogon na ya ga mala'ika Jibrilu, ya dawo gida, da ya buɗe ido ba abin da yake gani sai Jibrilu.
Na'am.
Wale zullubi fil umuri tiyawo, yana cewa Hadija, Hadija, na ga wani abu mai ban tsoro. Sai ta ce a shine mai Hamziya ya ce shi lizullubi irtiya'u, jarrabawa ya tabbata ga ma'abocin hankali a cikin al'amura. Wato idan mutum mai hankali ne, duk abin da ya zo masa sai ya jarraba ya gane menene. Lokacin da yake cewa ga abin da nake gani nan, da ya buɗe ido sai ya ga mala'ika Jibrilu a gabansa. Sai ta ce to zo kusa, zo kusa, zo kusa mai gida. Shikenan sai ta fa amadat an hal himara.
Na'am.
Sai ta yaye mayafinta, kasan Laraba suna cikin hijab, sai ta yaye ta kama mijinta ta rungume, ta ce buɗe idonka. Ya buɗe. Da ya buɗe, ka ga mutumin? Ya ce a ban gan shi ba, ban gan shi ba, yanzu ban gan shi ba.
Tana da ilimi.
Sai ta yayi an hal himara mayafi litadri, don ta sani shin abin da yake zuwa ma annabin nan a huwal wahayu, wahayi ne. In wahayi ne, mala'ika baya ganin al'aura. Kowane dan adam yana da mala'ika wanda yake tare da shi, amma bai tare da shi a waje biyu. Lokacin da ka shiga bayan gida, mala'ika zai koma gefe guda don ba su ganin al'aura. Lokacin da kake saduwa da iyalinka, mala'ika zai koma wuri guda. To ita sai ta jarraba, ta kama Annabi ta rungume shi, tunda ta yaye mayafinta ba ta cikin hijab, ta ce to buɗe ido ka gani, shin abin nan in shaidani ne, dama abin da yake so ya gani kenan al'aura. Litari don ta sani a huwal wahayu, shin abin da yake zuwan nan wahayi ne, am huwal igma, ko shaidani ne mai suma. Faktafa inda kashfi har ra'asa Jibrilu fama ada aw ida al-gida'u. Faktafa Jibrilu, sai Jibrilu ya buya inda kashfi har ra'asa, lokacin da ta yaye kai ɗin nan, ya ce ban gan shi ba. Fama ada, bai dawo ba, au ida gida, sai da aka maida lullubin, sai da ta maida lullubin sai ta ce ya dawo. Daga nan fastabanar Hadijatu, sai Hadija ta gane cewa wannan abin da take nema ya samu, annahul kanzul ladhi hawlatu, babban taska ne wanda take neman sa, wal kimiyya da tsarakan da take nema. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji yana cewa kuntu kanzan makhfiyan, ni da taska ne boyayye da na so a halitta sanni sai na halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ad-da'watu. To wannan kenan.
Ta gane mijinta annabi ne a cikakken tarihin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na cewa yanzu zammiluni zammiluni, ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka damu, kar ka damu, irin ka Allah ba zai kunyata shi ba, kana sada zumunci, kana kyauta, kana taimako, wato ino anawa bil haqqi, duk abun gaskiya kana taimakawa, wannan abun ba zai zama haka ba. To amma bari in kai ka wancan dai tsohon nan wanda ya karanta littafin Yahudan ne bai mutu ba lokacin, ce zo mu je in kai ka, dama shi yawan bushara. Yana zuwa Warakatu na ya ce Warakatu ibn Nawfal, isma min abi ahika, ka ji abin da dan uwanka ya ce na gani, dan uwanka dama shi ma ba Quraishi ne. Yaro, me kake gani? Sai ce na ga kaza, na kaza. Shikenan sai tsoho ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya laitani kuntu jaza'an hina yakhrujuka qaumuka, da ma ina da ƙarfi ranar da za a kore ka a garin nan, da na taimake ka. Wannan abin da ya zo maka na musu haƙƙin jakada ne na gaskiya, jakada ne na gaskiya, kai ne annabin Allah. Annabi abin da yake mamaki ba maganar jakadancin ba, cewa ya laita ni kuntu za hina yukhrijuka qaumuka, da ma ina da ƙarfi lokacin da za a kore ka a garin nan. Sai ce awa mukhrijiyahum, yanzu kamar yadda nake a garin nan kowa na so na, za a kore ni? Sai ce ayya, ai ba wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an kore ka. To daga nan ya samu annabta. To da farko annabtan da ya zo, ita Hadijatu ita ce ta fara yin imani da shi, sai babban abokinsa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai Usmanu ya zo ya musulunta. Daga nan Usmanu sai ta jawo ashiratul mubashshara ɗin nan, abokansa ne, yana jawo su a hankali a hankali. Amma shi Umaru bai musulunta ba sai da musulunci shekar 6, sai da shekar 6. To daga nan da ya zama annabi, sun maqaman nabiyyu yad'u ila Allah. Da annabi yana yi a ɓoye ne, sai Allah ya ce qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fatahhir wa rijza fahdir. To da Allah ya ce masa haka, shikenan sai ya hau kansa fa ya tara mutane, ya tara mutane, ya tara mutane, mutanen Makka kuzo kuzo kuzo, duk suka kewaye, da kafiran da wanda ba kafirai ba. Me sunana? Suka ce sunanka Muhammad dan Abdullahi. Kun taba jin ƙarya a gona? Suka ce mu taba ji ba. Da zan ce muku ga yaƙi ya fuskanto garin nan zai cinye ku, za ku yarda da ni ko ba za ku yarda? Ce ai ba mu taba jin ƙarya gare mu. Ce to ina muku gargaɗi, ku daina bautan gumakan, ku zo ku bauta ma Allah, ku daina kaza kaza. Sai Abu Lahab ya ce ali haza jama'atana, abin da ya saka tara mu kenan, abin da ya saka tara mu kenan. Sai zagi annabi tabballaka. Allah ya ce oh, ba a zagin annabi na in shiru, tabbat ya da abi lahabin wa tabba, tabbat ya da abi lahabin wa tabba. Sai ce to abin da Muhammad yake faɗa man an je lahira inda gaske ne ai akwai kuɗi. Sai Allah ya ce ma gani an huma wa aluhu ma kasaba. Sai sulana ran zatul hadi. Sai matan zai ce haddin mu ake zagi. Sai Allah ya ce wa mar'atu hammalatul hadid fi jidiha hablum min Masad. To annabi da ya tashi da ila Allah, yana kira zuwa ga Allah. A lokacin da yake kiran nan, wafil kufri najdatun, akwai tauri ga kafirci, wai ba wa daki mutumin da ya zo garin da ba a taba kawo wani manzo ba, ba a taba aiko da wani littafi ba, ya sa mutane masu tsananin kafirci, ba abin da suke ginawa sai kafircin nan, ya ce su bar Ulu da Hubalu da Lata da Uzza da Manata, duk su dawo su koma ga Allah. Shine mai Hamza yake ce a lokacin nan akwai tudu da ƙeya ga kafirci. Umaman ushirbar qulubuhum al-kufra, al'umma ne na wannan lokaci wanda aka gauraya zuciyarsu da kafirci. Wa ushirbar qulubuhum ajra ko kamar yadda aka so yadda su kafircin ne ya gauraye zuciyarsu. Fada'ul dalali, cuta in dai na bata ne, a yau mai yiwuwan magani ne a cikinsa. Cuta na bata yana da wuyan magani, cuta na jiki zai iya warkewa. Ai cutan jahilci maganin shi yana da wuya. Idan mutum jahili ne ya san shi jahili ne, zai saurare kai ko zai ce ah, zan samu karuwa. To jahili ne bai san shi jahili ne ba, ya zaka da shi? Wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu bil jahli fi asr al-lalali wa ma fudi. Mutum jahili ne bai san shi jahili ne ba, ai yana cikin bata. To shine malam yake cewa cuta na kafirci fa a yau mai gajiyar magani ne. Yadda duk kake je ka jawo hankalinsa ka nuna masa abin nan da kake bautawa wa abin kirki ba ne da sauransu, shi kuma yana ganin kai ne mara yin abin kirki din. Wara'ayna ayatihi, muka mun ga ayoyin manzon Allah, fata daina muka shirya. Wa izal haqqu jaa, Idan gaskiya ya zo, zalal mira'u, kokanto zai gushe. Ai kaga nan da annabi ya ci Makka, ai zuwa yana nuna manyan gumakan nan, ce qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da ya nuna gunki sai ya faɗi kwaram ba tare da an ture shi ba. Sulata da Uzza da Munata da sauransu. To mu mun ga ayan manzo Allah muka shirya. Dama idan gaskiya ya zo, kokanto sai gushe. Allah ya ce bal naqazu bil haqqi alal batil fa mu mukan jefa ƙarya gaskiya akan barna sai ya ragargaza shi. Don in ba imani ba, ba abin da zai juya mutum yanzu yanzu nan. Sibghatullahi wa man ahsanu min Allah sibgha. Yanzu yanzu mutum yana kafiri da ya shiga musulunci sai ya narke zama ba shi ba, ba shine na jiya ba, yanzu kuma sai ya koma. To shine idan Allah ya shirye da kai, kokanto zai gushe. Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Ya Ubangiji, ba wani shirya fa in ba shiryanka ba. Innal huda hudaka, shiryanka shirya ne, wa ayatuka ayoyinka, tahdi kana shirya da man tasha wanda ka so biha da ita. In Allah ya so ya ƙawata maka aikin kirki, afa man na ƙawata maka, habbaba ilaykum al-imana, ya so yadda imani gare ku, wa zayyana ku, ya ƙawata shi. To wara'ayna ayatihi ko kam ra'ayna ma laysa yaqilu qalu ilhima ma laysa yalhamul uqawa. Da yawa mun ga ma laysa yaqilu, abin da bai da hankali. Kad ulhima, ay masa ilhami, ma laysa yulhamul uqala'u, abin da ba ai masu hankali ilhami ba.
Na'am.
Kamar yadda balarabin kawai ya kamo da mu yanzu zai wuce gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce zo, me ya hannunka? Ya ce damo ne. Ya ce ka shaida ni manzon Allah ne, inda wannan ya mun shaida? Sai ce zan shaida. Sai ce man ana ya labbu, wane ne ne damo? Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai balarabe ya saki damo ya yana mamaki, yana mamaki. Kamar hadisin kura, mai kiwo ne yana kiwo a cikin daji, sai kura ta fito sai ɗauke akuya. Da ta ɗauke akuya ya je ya kama kuran nan, yana da ƙarfi, ya ƙwace akuyarsa. Sai kura tana cewa a'a malam, ka raba ni da arziki na. Ce yau ga mamaki, kura na magana, ta ce yau ga mamaki, annabi ya bayyana, kana nan zaka shiga wuta. Ke wani irin kura ne kike magana? Ce kai ko wani irin mutum ne baka bi annabi ba? A'a, waye wannan? Yace Muhammadu ibn Abdullahi yana nan bayan ita, bayan dutsen nan, ba abin da ya rabe tsakanin ka da shi sai bayan dutsen nan, kana gangarawa zaka same shi. A'a, wannan magana naki ba akwai ban mamaki, ina so in je kuma ina tsoron ki. Ce a tafi abinka, ni zan maka gadi, zan maka gadi.
Allahu akbar.
Wannan abin ya bashi mamaki, sai ya tafi ya samu manzon Allah kuwa ya sauka da shi da jama'ansa. Sai kaji kaji abin da ya faru tsakanina da kura. Ya karɓi musulunci, ya ce koma za ka tarar da kuran nan tana gadi ba ta ci ko ɗaya ba. Ya dawo ya samu kuran ya yanka mata ɗaya, ce ga halali yanki.
Mm.
To kaga kura yana da hankali?
To shi ne laysa yalhamu kenan.
Eh, laysa ilhamul qalau, abin da ba a yi masu hankali ilhami ba. Qalbul himma ma laysa ilhamul qalau. Ya yanzu kafiran Makka ba masu hankali ba ne? Eh, amma fa lahum qulubun la yafqahuna biha ne.
Na'am, na'am, na'am.
Akwai zuciya ba na ganewa ba. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, ido ba na gani ba. Wala hum azanun la yasma'una biha, kunni ba na ji ba. Allah ya ce ulaika kallan ami, kaman dabbobi ne, su suka zama dabbobin, dabbobin suka zama mutane.
Na'am.
Ma laysa ilhamul qalau. Ina abubuwa da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dutse ma yana ya ɗibi dutse yana subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, ana ga wani ce to da yawa mun ga haka.
Za a bar
Idza bal filu ma ata sahibul fil wa lam yanfa al hijawa zika. To sai koma can ya ɗauko maganan shi Abraha ɗin nan na alamtar ka ya fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Wato yana daga cikin mu'jizar annabi irhasat, ana ce mashi irhasat. Kowane annabi sai ya zo mu'jizar sa yake zuwa, amma banda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama kamin ya zo sai da mu'jizar ta zo. Shine Abraha da ya aiko a zo a rushe Ka'aba, ya zo ya samu mutanen Makka a nan tsakanin Arfa da Muna, ya sauka wurin ya kakkame 'yan dabbobinsu da awakinsu, ya aika mu shugaban Makka shine kakan annabi, ya zo ya same shi ya ce a ni ba ni da magana da kai, akwai mai ɗaki, in ya barka ka rushe shi kai da shi.
Mm.
Ya karɓi yan kayansa ya tafi, ce kowa ya ba su wuri. To giwan sunan shi Mahmudu.
Na'am.
Sai ya tashi giwan ya buge shi, ya ce su je lokacin kaman gireda na wannan lokacin kenan, a je a rushe ɗakin Ka'aba nan.
Mm.
To giwa in an buge shi ya nufi Ka'aba sai ya ki zuwa.
To.
In an juya ba ta inda suka bullo sai kama hanya. Duk inda aka bi da shi zai tafi, amma ban da hanyar Ka'aba. Aka duki giwa, aka duki giwa, to me aka yi ma giwan kenan? Wai ma malai sai hamlu kada.
Insha Allah.
Ko an gaya ma giwa kai wannan abu ya fi ƙarfin ka. Shi ko shashashen da yake kai dabba yana ganin an shi ya fi ƙarfin abu. Ko Allah ya aiko aka halakar da su, giwan ta tsira. To malai sai hamlu kada ake. Walam yanfa'il hija, shi ma abocin giwan hankalinsa bai amfani ba. Giwa ko hankalinsa ya yi amfani. Wanza kawo da kaifin hankali. Wai ha qaumin jafaw nabiyyan bi ardin alifatu libabuha wa ziba'u, kai co mutane.
Wal jimadatu.
Wal jamadatu afsal bil ladhi yurisa. Har yau yana magana akan ma laysa ilhamul qala din. Wal jamadatu sandararru tsakon kwani kenan. Afsaha sun yi magana mai fasaha. Billazi ukhrija anhu li amad al fasaha, da abin da aka bebantar da masu fasaha ga li Ahmad, ga Ahmad. Akon kwani annabi ya ɗiba suna ce assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah. Karfatan akuya aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an sa guba bai hudiya ta sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba zai ci, karfatan akuya ta ce kar ka ci ya Rasulullah, akwai guba.
La ilaha illallah.
Eh?
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga masu fasaha ina fasaha, masu hankali ina hankali, ashe nama ma gasashe ya fi su. Wai a ƙaumin kai co mutane jafau nabiyan da suka yi wa annabi jifa'i da allin a ƙasan Makka, ƙasan da libabu hadaman ƙasan wanzu babu da barewan ƙasan alifatu sun saba da annabi. Ashe barewa ya fi su, damo ya fi su, damo ya shaida ma annabi, barewa ya shaida ma annabi sallallahu alaihi wasallam, raƙumi ma ya kawo ƙara wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yanka shi. Annabi ya kira masu gidan shi ya ce kar ku cuce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da alfadarin da yake hawa. Idan annabi yana son ya sako ba ma kowa a wajen, sai ya kama wuyan alfadarin sai ya aike shi, ka je ka kira mun sahabi kaza. Sai ya je ƙofar gidan sahabin sai buga kai gwaram gwaram. Da sahabin ya fito sai ya ga ya daga kunninsa guda biyu haka, ya san annabi yana kira.
Allahu Akbar.
Sai ya koma, sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alfadarin ran da annabi ya bar duniya ƙara ya je faɗa rijiya ya mutu, ce ba zai rayu ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ka ce ba ka son annabi, Allah na son shi, mala'iku na son shi, duwatsu na son shi, dabbobi na son shi, itatuwa na son shi, ruwa na son shi, tsakuwa na son shi, sama da ƙasa suna begen shi, to sai kai awa. Masalahu sun manta shi. Wa hanna juz'in ilaihi, kututturan dabino ya bege gare shi. Kututturan dabino ba, kowa ya san kututturan dabinon da annabi yake zama lokacin da ya gina masallacinsa, ba mimbari inda ake hawa yake huɗu ba. Sai wannan kututturan dabinon da aka yanke annabi sallallahu alaihi wasallam yake hawa yake wa mutane huɗu ba. Ana nan sai aka wani ya tafiya sai ya dawo sai ya yi ma annabi mimbari wanda yake hawa. Sai annabi ya bar wannan kututturan dabino ya koma kan mimbari. Koma kan mimbarin ke da wuya sai aka ji kututturan dabino na kuka kamar jinjiri, yana wayo wayo annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, a cikin jama'a. Annabi ya sauka ya je yana shafan kan kututturan dabino, yi shiru dabino, yi shiru, me yake faruwa ne? Annabi ya karkata yana magana da ice busasshe wanda an sare shi. Ya Rasulullah, kana hawa kaina kana huɗu ba ina jin daɗi a ce yau na rasa ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haƙuri, ya ce masu ruwayan hadisi suka ce muna jin nishi kamar na jinjiri yana yin ƙasa ƙasa, kamar ana tausa jinjiri, har muka ji sautin ya yanke. Sai annabi ya karkata yana cewa to yanzu me kake so in maka? In maka addu'a ne Allah ya sa ka yi ganye ka taso muminai su yi ta ci ko wanda sa ka aljanna. Sai ce ya Rasulullahi, aljanna da ya ce na kai ka aljanna. To jama'a don Allah, idan dai har dutse zai so annabi, kututturen dabino ya so annabi je aljanna, to kai a waye? Mun san dabino dai bai taɓa sallah ba, bai san la ilaha illallah, bai san komai ba, amma son annabi. Sai kuma annabi ya ce maka ranar da annabi ya je yaƙin Uhudu, yana kan dutsen Uhudu. Kun san dai abin da ya faru na kisan sahabbai da yawa a Uhudu din, har sahabbai suka watse. Annabi yana kai shi Uhudun ya fara girgiza, yana kuka, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ka sauka a kaina, kar a kashe ka, ban san abin da zan ce ma Allah ba, a rasa inda za ka kashe ka sai a kaina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usbut ya Uhud, Uhud yi shiru, ka san wanda yake kanka kuwa?
Ma alayka nabiyyun wa shahidani, annabi ne da shahidai guda biyu. Sai hankalin dutsen Uhudu ya tashi, sai ya shiru ya gangan da kai, ya ji babban murya. To da aka gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Uhudu jabalun min jibalil jannati, jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhudu dutse ne daga cikin duwatsun aljanna, yana son mu muna son sa. Kaga dutse bai sallah ba, dutse bai azumi ba, dutse bai zakka ba, amma Annabi ya ce saboda son sa da yake yi mini na shigar da shi aljanna. To a ce kar ka so Annabi, me zaka so? Me amfanin sallan ka ba Annabi? Me amfanin zakkan ka ba Annabi? Me amfanin sanin ka ba Annabi? Shi ya ce wasalahu hana jizun wa qalahu, mutanen Makka sun kishi yan uwansa wanda hulbulbura bawo baki suka so shi, mutanen Madina ma al-ansar. Sisa kuma Qur'ani kullum in zaka ji da maganar kirki to mutanen Madina ke yi. In ka ji an ce ya ayyuhan nasu, mutanen Makka ne. In ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, mutanen Madina ne. Wanda hulbura bawo baki suka so shi, mutanen Madina lansar suka mai da Annabi nasu, suka mai da mutanen Makka da suka biyo Annabi nasu. Saboda son Annabi ma mutum ya raba gidansa biyu ya ba sahabin Annabi, ya saki matansa ɗaya ce Annabi ya aura. Duk wannan soyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajuhu minha, sun fitar da shi daga garin Makka, wa awahu gharun, kogo ya taro shi. Lokacin da ya fita da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da Sayyidina Abubakar, da Allah zai ba shi dama ya hijira zuwa Madina. Don an shekara 10 Annabi na tsananin wahala da shi da sahabbansa, ba a iya taɓa shi saboda Abu Talib yana nan. Shekara 10 daidai ɗin nan da Annabi yana annabta, a wannan shekaran sai Abu Talib ya rasu, a wannan shekaran Hadija ta rasu. A waje mai kare shi Abu Talib ya rasu, a cikin gida mai faranta masa rai Hadija ta rasu. Yana kiran shekaran amul huzni, shekaran bakin ciki, shekaran bakin ciki. To da Makka yi zafi a lokacin nan, suka taru a Darun Nadwa cewa me ya za a yi da Annabi ne, ya za a yi? Wannan ya ce a'a, mu sa shi a ɗaki, mu kulle shi, mu yi ta tura mara abinci har ya mutu. Ana cikin haka sai wani tsoho ya zo da sanda, ashe shaidan ne. Daga ina kake? Ce ai daga Najadu. Me ya kawo ka? A na ji kuna shawara akan wannan mutum ne, ba za ku rasa ra'ayi ba. Idan wani ya kawo shawara cewa a sa shi a ɗaki a kulle shi a ta tura mu abinci, sai tsoho ya ce kai wawa ne, baka ga ya tura mutanen sa Habasha ba masu zaƙin baki su je su zo da yaƙi su yaƙe ku, ai wannan ba ra'ayi ba ne. Wani ya ce a abin da za a yi, mu ɗora shi a jaki ne kawai mu ba shi abinci mu kore shi. Ya ce a zai je can ya tattara mutane ya zo ya kore ku a garin ku. Sai matsiyacin matsiyata, Annabi yana cewa kowace al'umma akwai fir'aunanta, fir'auna al'umma na Abu Jahal. Sai ya tashi ya ce ni shawara ta, mu gidajen Qurayshiyawa mu gida 12 ne, a samu gida 11, a samu ƙato ɗaya, gidan su Annabi ba za su yadda ba, mu zo sai mun bari yayi bacci ga baki ɗaya mu yi mashi sara guda ɗaya tak, kaga sai mu kashe shi, kaga an huta. Ba ni za su iya yaƙi da gida 11 ba, gida ɗaya ba za su iya yaƙi da gida 11. Wanda za mu yi kawai idan muka yi haka, iyaka su ce mu biya raƙumi 100, ko ni zan ba da rabi.
Gashi ya ɗauki mugun shawara.
Matsiyaci. Sai shaidan ya ce ai wannan shine shawara, wannan shine shawara. To shine dalilin kenan suka taru suka yi wannan ittifaki na shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida a daren da za a yi, shikenan sai Allah ya aiko masa cewa to yau kan an baka dama. Shi kuma sai na Abubakar tuntuni ya sayi raƙuma guda biyu ya ajiye, ce ya Rasulullahi, Allah ran da duk ya ce ka bar garin nan kafa na da naka ya aje. To wannan daren ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Aliyu ya ce Aliyu ka zo ka kwanta akan shimfiɗa na, ko da sun zo sun kashe kama haɗu wajen Allah, ni ko Allah ya mani izini in fita yau. Sun zo sun kewaye ƙofar gidan suna jiran da yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana karanta Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin, har inda yake cewa fa akshaynahum fahum la yubsirun. Suna kwakwance suna bacci, Annabi na ɗiban kura yana fa akshaynahum fahum la yubsirun, fa akshaynahum fahum la yubsirun. Duk aka zuba su gabaki ɗaya, aka zuba musu kura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita abin sai ya samu Abubakar, Abubakar ya ce mu fita. To shine suka je suka shiga gugar sauro din kenan. Shine shi akhrajuhu minha wa awahu gar. Kogo ya ce zo nan tunda sun kore ka ni ina son ka. Wa hamatu hamamatun warqa'u. Da gari ya waye kuma suka ce a'a, Ina annabi yake? Suka shiga suka yi ta duba, ba su gan shi ba, sai Aliyu, ai ba shi muke nema ba. To ikon Allah, sai na Abubakar yana da wani bawa, ya ce masa, to yanzu zo mu je ka ga inda muke, za ka dinga zuwa mana da safe ka kawo mana abinci, kana jin labarin gari. A wannan lokacin ne shi in gari ya waye sai ya kora raƙumma, sai su share hanyar da annabi ya bi.
Shi
Kafan da don saboda hanya ne na yashi.
Na'am.
Hanyar yashi ko in mutum ya fita za a yi ta bin kafan har a gane shi. To shi da safe inda su annabi suka fita sai ya bira da raƙuma, sai raƙuman su kacaccala wurin, sai je bakin wurin, sai shiga wajen su annabi. To da ya shiga, gari ya waye, suka ce a je a nemo duk inda annabi ya tafi. To da aka je neman sa kenan, to sai kurciya ta ce bari ta bata gudunmu nata gudunmuwa. Sai kurciya ta zo ta yi sheka a wajen gizo gizo wanda zai zo nan gaba, ya zo ya gida a wajen. Sun je har wajen fa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan cinyan Abubakar. Abubakar yana cewa wallahi da sun leƙa da sun gan mu. Sai hankalin Abubakar ya tashi yana kuka, ce ya Rasulullah, ba ni nake ji ba, in an kashe ni ni ɗaya ne, amma in kashe ka al'umma ta halaka gaba ki ɗaya, an kashe ka al'umma ta halaka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ma ta qulu fi isnaini Allahu salisuhuma. Da kake gani mutum biyu, Allah ne na ukun su. Shine Allah ke cewa zai qulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To Abubakar ya ce da sun leƙa da sun ga. Sai ya ce mu shiga kogon nan, ci habba Allah, baka ga kurciya a wajen ba, ba ga kurciya a wajen ba, baka gizo gizo ba, ai wannan kurciyan ma tun kamin a haifi Muhammadu take nan.
Sai suka ce zai
To jama'a ku lura, wannan kurciyan fa tana ne har yanzu ta samu daraja. Wannan kurciyar ne jikokinta duk wanda ya Makka da Madina suna nan kurciyoyin nan. Malamai sun ce in ka kashe ɗaya sai ka biya akuya. Kurciyar da ta girmama manzon Allah, ga jikokin jikokin jikokinta nan, ga ta nan har yanzu da albarka. Dole a kai musu abinci. Dole in ka ji kana zuwa ma zaka ziyara hammama ya haji, ziyara hammama ya haji, kai ma zaka sai alkama ka jefa musu. A masallacin Madina suna nan a ciki. To hamatu hamamatun warqa, kurciya mai toka toka ta kiyaye annabi balle kai. Wa kafatu bi nasjiha an kabutun ko gizo gizo ta isan ma annabi bi nasjiha da sakanta ma kafatu hamamatu, irin abin da kurciyar nan alhasda'u mai toka toka ta yi masa. Wannan ta yi sheka a wurin, wannan kuma ta yi gidan gizo gizo.
Na'am.
Wa tafa minhum ala qurbi mar'ahu wa min shiddati zuhuri hafa'u. Sai annabi ya buya minhum daga kafiran nan ba su gan shi ba. Ala qurbi mar'ahu, kusa da inda za su gan shi kuwa. Nan Abubakar yana cewa da sun leƙa da sun hango mu. Wa min shiddati zuhuri hafa'u, akwai buya daga tsananin bayyana, wato abu ga bayyanan ne amma kuma Allah ya sa mishi hijabi. To alhamdulillah.
Hijira.
Hijratuhu, sai hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai na Abubakar yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka yi kwanaki kamar uku suna bincike ba su gane ba, suka bi hanyoyi ga baki ɗaya, suka ce duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da shi za su bashi kaza, za su bashi kaza, za su bashi kaza. To daga nan bayan haka sai annabi ya yi hayan wani mutumi da shi da Abubakar wanda zai nuna masu hanya zuwa Madina, ba hanyar da ake bi ba, hanyar da kowa yake bi ba, don za su bi wannan hanyar suna tarewa. Sai aka bi ta hanyar bakin kogi ana ta bi har zuwa Madina. To shine zai faɗa a nan. Wani hal Mustafa, daga nan bayan wannan kwanaki sai annabi ya nufi almadina ta Madina. Washtaqat ilayhi min makkata alha'u, nahiyoyin duniya duk su ta kai bege alaihi zuwa gare shi daga Makka. Kowane wuri yana gorin da ma a ce wurin shi annabi zai zo. Wa taqannat bi madhil jinnu hatta adraba al-insa minhu zakal ginawu. Aljannu suka yi ta yabo, suka yi ta waƙa da yabon annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta haddi zakal gina, wancanan ka waƙan yasa murna ma al'insa mutane minhu da gare shi. Wato suka yi ta jin wani mai waƙa a Makka, suna jin sautinsa ba su ganin jikinsa, har yana cewa jazallahu rabban nasi khaira jazaihi rafiqaini halla hayyama ummu sa'adi huma nazalaha bil huda fatadat bihim faqad faza man amsa rafiqu Muhammadi. La yakun Ababakar sa'adatu jaddihi walakinahu min yas'alillahi sa'adu. Wai sautin da suka ji ana faɗa, aljannu ke faɗa.
Na'am.
Allah ubangijin mutane ya yi sakayya fiyayyen sakayyansa ga abokan tafiya guda biyu, Abubakar.
Da sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Halla wanda suka sauka a Ummu Ma'badi, su ne suka sauka wajen Ummu Ma'badin da shiriya fata da ta shirya bihim da su. Faƙar fa zaman amsa, haƙiƙa wanda ya zamo abokin tafiyan Muhammadu, in dai ya maraita ya zamo abokin tafiyan Muhammadu, Abubakar kenan, laƙar faza, ya rabanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kai Abubakar, muna yi mamakin daɗin kai na kakanka, amma duk wanda Allah ya mai da shi sa'idi zai zama sa'idi. To shine yake cewa fatagan nabi madhil jinnu, aljannu suke ta wannan waƙan har dai mutane suka ji daɗin wannan waƙan nan. Waqta ba isar suraqatu. To a hanyar da suke bi, an bi an karkasa mutane cewa duk wanda ya ga annabi ya kawo shi za a bashi kaza, za a bashi kaza. To Suraqatu kan hanyar shi suka bi, da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla, zan ci kuɗin mutanen Makka.
Na'am.
Waqta ba isar, sai bi gurbin annabi wanda zai je ya dawo da su. Yana bi, yana sukuwa, yana sukuwa, in ya kusa da annabi, fastahawatu fil ardi safilun darda'u, sai dokin da yake kai sai yan gashi sai ka da shi a ƙasa tim ya faɗi. Fada wani Allah da ya faɗi, shikenan sai tashi ya kama zaburan dokin nan kuma ya sake bin annabi, ya sake faɗi.
Na'am.
A na uku dai da aka tsaya, sai ƙasa ta fara haɗe shi da shi da dokin gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Sai na cewa ya Muhammadu, al'amana, al'amana, amana, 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 ya ga zai halaka. Sai annabi ya tsaya ya dawo ya ce to shikenan, lakal amana, ƙasa sake shi. Sai ƙasa ta sake shi, sai ce ku je abin ku, na tsare muku nan.
Na'am.
To sai tsaya akan hanya bayan ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zo zai ce an yi ma kwanaki nan nake yi ina neman su, ku tafi, ai na tsare muku nan. Fa tsawala Allah, annabi da ya rabu da Suraka sai ya nade ƙasa sa'iran, yana mai tafiya a ƙasa. Wasamawatul ula, kai ba ma tafiya annabi kaɗai ya a ƙasa ba, sama ma maɗaukaka, isra'u tafiya ya tabbata lahu gare shi. Wai ba ƙasa ne kaɗai annabi ya tafiya ba, annabi ma ya yi tafiya, ya je Makka, ya je ya yi Isra'i da Miraji. To alhamdulillah. Fasifin lailatul lati kana lil muqtar fiha ala al buraq istiwa, sifanta mana dare mana. Allah yana faɗa mana subhanallazi asra bi abdihi laylan laylan min al masjid al Haram ila al masjid al aqsa alladhi barakana. Dan me muka yi haka? Luriyahu min ayatina.
Na'am.
To shi yake magana. Sifanta mana wani irin dare mana, kana lil muhtari fiha alal buraq istiwa, wanda daidaituwa ya kasance ga muhtari fiha a ciki alal buraqi. Dan buraqan nan an ce wata dabba ne, ta wuce alfadari, ta wuce jaki, bata kai alfadari ba. Saurinta kamar yadda suke faɗa a hadisi, tana ajiye kofaton ta bakin inda ta gani saboda saurin. Wato in ta daga kofaton bakin inda iya ganinta ya tuke nan take ajiyewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya aiko Jibril ya zo ya ɗauko shi da buraka, ya zo da shi Kudus, ya yi ma annabawa sallah, ya gana da su, ya je ya gana da Allah. To lokacin da aka zo da buraka, annabi ya hau, yana hawa sai buraka na tsalle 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 tsalle, sai Jibril ya ce kai buraka, ka san wanda yake kanka kuwa?
Na'am.
Ka san wanda yake kanka? Ce ban sani ba. Ce Allah bai halicci wani halitta kamar wannan ba, ka natsu. Sai buraka ya kama zufa, ya ɗauko abin da ya fi ƙarfi shi. To daga nan ne Allah ya tafiyar da shi, wa taraqa bihi ila qaba qausaini, Allah ya hawar da shi zuwa qaba qausaini. Shine Allah ke cewa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Yawa ya tafiyar da shi Kudus, aka tara mashi annabawa, ya yi musu limanci. Inda hadisin yake da tsawo, ya je sama na farko ya kwankwasa aka buɗe, a tambayi Jibrilu wa ya ce Muhammadu ne da shi, har zuwa inda ya kai ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa, ya ga annabi wane ne, ya ga annabi, har aka kai inda Annabi Ibrahim yake. A nan idan jahilai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya mutu ba a ganinsa, to mun dai mun san Annabi Ibrahim ya fi kowane annabi. Ya aka yi annabi ya ga Musa har suna magana?
Na'am.
Ya aka yi ga Isa suna magana? Ya aka yi ga Annabi Haruna suna magana? Ba kuma a sararin duniya ba, bayan ya gansu a sararin duniya a Kudus, sai ga shi ya ce a sama na farko na gamu da annabi kaza, na gamu da annabi kaza. Duk wanda ya kare ta hadisi ya kare ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har inda aka kai Baitul Ma'mur, mala'ika Jibril ya cewa ya Muhammad, je ka gaida kakanka ga can. Ya je ya gaida Annabi Ibrahim, yana ce marhaban bil waladi salih, Maraba da na ƙwarai. Har ma ya wajen Allah aka dawo, hadisin yana nuna cewa an ba shi sallah 50, koma a rage maka, aka rage 5, a koma a rage maka, sai da ya kai so 11 yana tafiya. Ko to Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka ba. Tsakanin Musa da Annabi wajen shekara 3000 ya aka yi?
Na'am.
Ya aka yi? Annabi shi ya ga wani, ya ga wani. To Annabi dai har ya je gana da Allah, inda aka kai ma Jibril ya ce ni fa ban iya wuce wurin nan, in na wuce wurin nan hasken Allah zai kona ni, tafi abunka. Ya je ya gasha Sidratu ma gasha Magaryan Tukewa, ya ce launi dai, kyau dai, kala kala dai. Duk a cikin wannan yawon Annabi ya je aljanna, har yana cewa an gwada mini aljanna. A ciki ne ma yake cewa Bilal, na yi mamaki, me ya faru ya Rasulullah? Ya ce ai na shiga aljanna ne na ga ko ina sai in ga kafanka. Ya karga ni? Sai ce a ya Rasulullah, to ni dai duk sanda na yi na rasa alola sai na yi alola, kullum ina tare da kai. Annabi ya ce shi isa ka riga ni aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gwada mini wuta, a cikin yawace yawace na sai na ga mafi yawan yan wuta mata.
Subhanallah.
Aka ce ya Rasulullah, me ya kai su? Ya ce kafirci. Sai ya Rasulullah, ai ko suna musulunci. Ya ce ya kafurun lashirata, suna kafirce mu abokin zama.
Na'am.
Da za ka kyautata musu duk a rayuwanka so ga munanawa wuri ɗaya sai su ce ba taɓa ganin alheri wajen ka ba. Kaga duk Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi wannan yawo. Wa ila qaba qasani fa tilka siyadatu, wancanan ka shugabanci alqasa'u tabbatacce ne. Rutabun tasqudul amani ya khasara, martabobi na Annabi al'amani duk gurace gurace mai cewa ya kai guri kaza, tasqudu tana faɗuwa ƙasa, wannan gurin ba za ka cin mata ba, hasara tana mai kasawa. Duna ha koma bayan wannan gurin naka ma wara a kunna wara, wanda wani baya babu shi wara a kunna bayan su. Suma wafa yuhaddisun nasa, bayan Annabi ya je ya yi Isra'i da Mi'raji ya dawo, yuhaddisun nasa yana taɗanta mutane shukuran. Jiya fa na je Kudus. A'a, mutanen Makka, amma fa ba yana don fahari ba ne, shukuran ne. Iz atatu min rabbihi na'ama, udan ni'imomi sun zo masa daga ubangijinsa. Fa tahadda, Annabi yayi tahaddi, ma'ana ya bayyana da abubuwan da ya gani a cikin wajen mi'rajin. Farta ba kullu muribi, dukkan wani mai kokanto yayi kokanto. Awa ya buƙa ma'asuyuli usa'u, shin yayi ya wanzu ma'asuyuli tare da rigawa? In dai aka ce ga ruwa ya zo ko rigawa, ruwa ya zo da yawa, yayi da yake kan hanya zai saura?
Na'am.
Ai duk zai kwashe shi ya tafiyar da shi.
Allah ba da
To alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Za mu dakata nan sai kuma Allah ya ba mu wani lokaci wanda za mu zo mu ci gaba da shi da idan Allah. Allah ya ƙara mana son Annabi, Allah ya ganar da mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ko kuma da ka ɗauki nauyin isar da wannan sako na son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsaya muku a cikin dukkan harka, Allah ya sa mana albarka wannan wata da ya fuskanto mai albarka. Allah ya tara hankalin mu so Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
وبرا بوالديه.